Na gida, yara na sun kira ni daga ofis, an ce Afakallahu ya kawo mani takarda cewa an kai ni kara. Ina gida, ban san menene ba. Na ce to ba damuwa, ina zuwa. Kafin in zo ma na duba waya, sai na ga Rarara ya tuturu a cikin group, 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 like something ana celebration ne ma. Na ce, "I know we are coming to that stage, no problem." Na zo na ga takarda. To, wannan takarda zan yi shi a dunkule saboda yana da yawa maganganu. Na da dai abin da wannan takarda na magana, duka abin da na faɗi a wancan bidiyo gaba ɗayan shi karya ne. Magana na farko kenan. Sannan magana miliyan 5 ita ma karya ne. To magana miliyan 5 dama ai da nake magana na ce masana sun yi ma kayan kuɗi za su yi miliyan 5. Ku saurari bidiyo din da kyau mana. Sai kuma sannan shi Afakallahu, duk magana da na yi a kan shi karya ce. Sannan in cire bidiyo da na yi a social media kuma in ba shi haƙuri. An bani daga nan zuwa awa 24, idan ban yi haka ba za a ɗauki mataki iko a kaina, a gabatar da ni a gaban takarda, wato gaban hukuma kenan. To ake yanzu ma gashi an gabatar da ni, tun da an yanke mini hukunci, tun ba a yi bincike ba, duka komai an ce karya ne. Kama na ga on social media an sa wasu marubuta na ta rubuce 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 rubuce. I was surprised. Ai abun da ya kamata a yi, akwai da za a yi maganin wannan abun once for all, don a tabbatar da cewa ni makaryaci ne. Very simple. Wannan da aka sa su rubuce rubuce na wannan marubuta, sai a sa su je su ɗauko magana na gidan yayan Ibro ko gidan family Ibro, musamman mama shi ne ko kanin Ibro, su yi magana su ce a'a, wannan hoto da aka sa ɗaukar nauyi da mai girma gwamnan Kano ya ɗauki nauyi auren yayanmu, wannan kaya da ake magana an kawo mana, na tabbata makaryaci. Ko kuma a ce an kawo kuɗi na wannan kaya, na tabbata makaryaci. Amma kun ce gaba ɗaya magana karya ne. To kamar yadda na faɗi jiya, magana ce an zo Afakallahu ya yi magana da su, ya ce a siya kayan duka da za a siya, a siya, za a kawo kuɗin kaya wannan. An sa sun ɗauki bashi na kayan nan 700,000 da wani abu, wanda har yanzu ba a biya ba. To what I expected you to do is, ina tsammanin cewa idan ma kuna so ku zo da wani hujja guda biyu ko uku, ya ku ce to, na ɗaya sai a je kamar da na faɗi, a je a samo magana cewa an kai wannan kaya, na tabbata maka da shi duniya ta gani. Na biyu, ko kuma ku mai da laifin akan mai gidan, mai girma gwamna kenan, a ce a'a, shi ne ya sa wannan yara a wahala, ya ce mu zo a yi wannan kuma ya ki ba da kuɗin, gashi sun ɗauki bashi shekara 2 ba biya ba, har an kai ga sai da gidansu ana biya wannan bashi. Sai a ɗauko laifi ku tattaro shi ku mai da ma gwamna. Ni da na cire laifi daga gwamna ne saboda ina ganin cewa shi zai mashi adalci, ba dai kada a ce a ina ɗaukar side ko ina kuɗin ina yi abu da zai ci mutunci gwamna. I don't do that. Na sani cewa na mashi adalci ne saboda ina ganin cewa mai adalci ne, ba zai yarda ya sa iyalai Ibro a cikin wannan wahala ba, ya ba da wannan kuɗi da bincike da na yi. To amma idan ba ku yarda da wannan ba, to ya kamata sai ku juya laifin, sai ku maida shi akan mai gidan ku ce a'a, Baban Chinedu, wannan magana naka ba haka ba ne. Gwamna shi ne ya ki ba da kuɗi bayan ya sa an sa mutane, an sa iyalai Ibro sun ɗauki bashin kaya, ya hana kuɗi shekara 2 da wani abu, yanzu bai ba da kuɗi ba. Shi ne ya sa su wahala, ba ni ba. Clear. Ka fitar da kanka, sai mu koma sai mu yi direct da gwamna mu gaya mashi. Ai ba za mu ci mutunci shi ba, amma za mu gaya mashi. Saboda abun da su wancan mutuncin da aka ci na iyalin Ibro, su ba su da family, su ba su da gata ne? Duk cin mutuncin shi da aka zo ana yi akan wannan, an ci mutuncin shi akan wannan, billahi lazim. Masu kaya su zo su buga gida da safe a yi waye, an dame shi akan kuɗi. Wata 1, wata 2, wata 3, shekara 1 ya kasa, dole aka sai da kaya aka bar gidan yarinya aka ba da kuɗi. Shi duk cin mutuncin shi da aka yi can, shi bai da gata ne? Su iyalan Ibro wasu da gata, shi ke nan gatan su Allah, to Allah ne gatan su. Ni aboki Ibro ne, amini Ibro ne, duk inda abu ya shafi Ibro dole zan yi magana. Na isa ne sai akan magana Ibro. Idan shi kanin shi ba zai iya magana ba, ni zan iya magana. Amma abu ɗaya za kamata ku nuna ma duniya, Kun ce kuma me yasa na kawo magana malamai? Dole ya kawo magana malamai saboda muna girmama malamai. Malamai ba za a yi karya da su ba. Dole malamai nan ba zai yi ba zuwa ce a'a, wannan kuɗi sun shiga cikin wannan magana, a'a, ai na sa su ne saboda su ci mutunci Afakallahu ba. Ban yi don haka ba, saboda malamai ba za su fito ci mutunci ba sai su tabbatar da abun nan gaskiya ne su yi magana, amma ba ci mutunci ba. Na ce su shiga cikin wannan magana saboda yana ba su girma ne. Ban taɓa yarda na zage malamai ba saboda yana ganin amfanin su ne a duniya. Da haka dole ya sa su a cikin.